Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To farko zan ce zan gabatar da dukkan godiyarmu da marhaba da zuwan dukkan baki wanda suka halarci nan gurin. Akwai Gwani Nazifi wanda yake nan tare da mu, akwai kuma dukkan sauran baki da suke zuwa. Akwai shi babban bako mai masaukin bako, Sheikh Sanusi Abdulkadir Koki wanda yake nan zuwa ɗin insha Allah. To ita dai makarantu na wannan sashe na sauka a tahfizul Qur'an na Fodiya, zan ce yau ya zama cewa ana taro na 11 kenan insha Allah. Kuma makarantar dai zan ce an fara ta ne kaman ana miladiya 1426 kenan. Wato in aka duba ta Grigori za a ce 2005 kenan aka fara da ita. Kuma alhamdulillah sauka na farko wanda aka yi na makarantar ya kasance cewa a shekara ne na 1431 kenan. Wato na Grigori ya zama 2010 da ɗalibai 20 mahaddata na Alƙur'ani. To kuma kamar yadda aka sani shi wannan ƙarfafawa da muka samu na yaranmu ya kasance cewa sun ƙarfafa kansu a wajen batun hadda Alƙur'ani, ya ƙara girma, ya ƙara ɗaukaka, sai ya kasance ɗin an ka samu tsarin ƙaruwa na su yawan ɗalibai da ake da shi. Ta Fodiya da farko an fara da ita Fodiya ta Rijiyar Lemo. Bayan shekara 5 kamar yadda na faɗa ya kasance cewa ɗalibai 20 sun samu hadda. To sai shekaru haka na ta tafiya na ta jala, a sauka na uku sai ya kasance cewa an samu waɗansu sassa na makarantu da muke da su, su ma na fudiyoyi ɗin, wanda aka yi taro kuma ya kasance cewa an samu ƙarin mahaddata na Alƙur'ani. To alhamdulillah yanzu zan iya cewa muna da jimilla wannan karo na 11, muna da jimillan ɗalibai mahaddata da kuma masu sauka kamar 650 kenan. Wato 650 kenan mahaddata da kuma masu sauka karatun Alƙur'ani. Kamar yadda na faɗa ɗin, kamar su a sauka na biyar ne ya kasance cewa saboda ƙarin ɗalibai da ake samu, sai ya kasance cewa ɗan ana samun mahaddata da kuma masu sauka. Wanda zan iya cewa kenan kamar haddansu ba su iya, wanda ba su iya haddacewa gaba ɗaya ba, sai suka zama cikin sashe na masu sauka. To alhamdulillah a zuwa wannan lokaci muna masu murna, muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda zai kasance cewa ɗin idan aka duba wa'innan mahaddata da kuma masu sauka da muke da su, alhamdulillah sun kai sassa daban-daban na karatuttuka, wanda za a ga cewa akwai waɗansu daga cikinsu a hatta university ma sun gama, har sun fara ma masters degree ɗinsu na wannan Fodiya ɗin Rijiyar Lemo. Alhamdulillah suna nan kuma suna ci gaba da karatuttukansu. Bayan haka ma akwai waɗansu karatuttuka da ɗalibanmu suke yi a sassa daban-daban da muke da su. Waɗansu a College of Education ne, waɗansu polytechnic ne, waɗansu ga su nan dai da yawa dai haka da shi da ake tattara bayanansu, wanda kuma alhamdulillah suna ta tafiya wajen karatunsu. To kuma makarantar alhamdulillah yanzu za a ce makarantar sauka da kuma da tahfizul Qur'an da masu sauka ya ƙara faɗaɗa da yawa da garuruwa da daman gaske. Wannan kuma za mu iya cewa za mu iya ambatawa cewa ba za mu iya manta da gudunmawa da Sheikh Muhammad Mahmud Turi ya bayar ba wajen ƙoƙarin ganin assasa wannan sashi na tahfiz ɗin, kuma da ganin cewa ta tafiyu kuma a irin yanda aka same ta a yanzu. To kuma kusan komi ba za a iya cewa ba, ba za a iya samu, ana samun waɗansu ƙalubale wanda ke tattare da mu, ta yadda zai kasance cewa ana da ƙalubalen misali tunda ɗalibai suna da ƙara yawa da kuma canjin abubuwan da ake da buƙata wajen yin karatuttuka, wanda ana da buƙatar su kuma dukkan gudunmawa da za a iya bayarwa. To alhamdulillah muna masu maraba da wa'innan gudunmawa da za a iya bayarwa ɗin insha Allah. A cikin kuma wa'innan ɗalibai wanda suka na hadda, wanda suka kammala da wanda ba su kammala ba, To kuma muna masu miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu ta'ala, muna da shahidai a ciki, kuma daga shahidan akalla sun kai wajen kusan da tsakanin 5 zuwa 10 haka, wanda ba zan iya manta ba. Akwai Shahid Ibrahim Ayuba, sannan akwai Shahid Bakir, sannan akwai Shahid da manta suna Kabir Kabara, dan Kabir Kabara, an Kabiru Kantin Kwari, wanda a tattaki suka samu shahada sakamakon buge su da aka yi cikin mota. Akwai kuma 'yan Abuja Struggle. To kaga wannan sashe na makaranta, to alhamdulillah ana tafiya da shi. Muna masu fatan cewa insha Allah da malamai da ɗalibai da iyaye da sauran abin da za su ƙara ƙarfafa wannan sashe ɗin na makaranta kenan insha Allah. Da wayannan kalamai zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar dai yadda aka sanar, yanzu za mu fara darasu na karatun 'yan Fudiyya. To tsarin su ne kamar Ahalul Kisa'i, haka muka tsara, kamar kowace shekara muna yin haka, aka raba ɗaliban su biyar. Akwai Rasulul Akram sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai Amirul Mu'minina, akwai Sayyida Zahra, akwai Imam Hassan, akwai Imam Hussein. To bana ma insha Allah haka muka tsara. To farko da ma akan Rasulul Akram su ne akan fara gwada. Mai bi masu Amirul Mu'minin, na uku Sayyida Zahra, na huɗu Imam Hassan al-Mujtaba, na biyar shine Imam Hussein. To yanzu ma dai ba za mu saba ba, hakan za a tafi insha Allah. Rasulul Akram za su fara fitowa, su hafizai ne. Kamar yadda aka sani, kamar yadda ciyaman ya yi bayani, yanzu akwai masu sauka, akwai kuma wanda su san haddace Alƙur'ani ne saboda yawaita abu. To Rasulul Akram su hafizai ne. Wayannan lajana wacce aka ba su, su ne za su rinka tantancewa. To sun tantance su, sun tabbatar da su waɗannan sun haddace Alƙur'ani complete. To su za a fara jarrabawa. Masu bi masu Amirul Mu'minina, su kuma wannan darasu za a yi musu. Dan a ƙa'ida abin shine in ka haddace izifi 49 da rabin nusu da nusu, an san rabin izifi nusufi. To in wannan nusufin baka ƙarasa wannan nusufin ba, mu a wajen mu ko a wajen masu tantancewa kai ba hafizi ba ne. Yawa, afwan, in ka haddace 59 da rabin izifi, to a wajen su masu tantancewa kai ba hafizi ba ne. Amma alal akalla abin da muke so mu sanar cewa su ma wayannan duk wanda za a yi magana su, kar a ce wai a'a haka kawai sauka suka yi, a'a. Dan akwai masu izifi 40 a cikin su, akwai masu 45, akwai wanda suke da 50. Wannan ya danganta. Kalla min alƙalil ne suke zuwa su ƙarasa. In ya rage izifi 5 ko izifi 3 ka ƙarasa a makaranta, ko izifi 10 ka ƙarasa, shekara mai zuwa in ka zo sai a baka certificate na ka haddace Alƙur'ani. Wannan kuma ruwan mutum ne in ya ji zai iya, amma mafi yawanci akwai wanda suke zuwa su ƙarasa ɗin, amma kalla min alƙalil. Yawa, a fahimta. Sai Sayyida Zahara, su ma Sayyida Zahara hafizai ne, za a yi masu gwaji na hafizai insha Allah. Da yake shi mun sami wannan wani ɓangare nasu da su aka tafi Abuja. To amma muna sa ran insha Allah yanzu za su ƙaraso, don haka za a yi da su. Sayyida Zahara su ma hafizai ne, za a yi musu gwaji irin na hafizai. Imam Hassan al-Mujtaba su ma dai kam tantancewar dai ba a tantance da su ba, su ma dai saukar za a yi musu da Imam Husaini. Wannan shine tsarin insha Allah. Yanzu ba da ɓata lokaci ba, sai mu gayyaci su shi malamin mai darasu na farko shine Gwani Kamilu. Da dai Gwani Malam Murtala shine zai darasa a ajanda da aka rubuta. To amma sai ya zama shi Gwani Malam Murtala kaninsa ya accident, ba yanzu haka suna asibiti ana ɗan wannan ɗin, sai zama abin ba zai iya zuwa ba. Amma shi yanzu Gwani Kamilu shine zai gabaci shi wannan tantancewa insha Allah. In Gwani Kamilu